علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a, yau 17 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan biyu miladiya ta 2000 da miladiya ta 2016. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 74 na tafsirin wannan sura. Bismillah wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
وأقيموا الصلاة.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، إن الله بما تعملون بصير.
Allah ta'ala yake cewa: wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Da yawa daga cikin ma'abota littafi suna burin, suna fatan ina ma su mayar da ku bayan imanin ku kafirai domin hasada daga wajen daga kawunansu, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su. Fa'afu wasfahu, dan haka ku yi afuwa kuma ku kawar da kai, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah ta'ala ya zo da al'amarinsa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Wa aqimus salata wa atuz zakah, kuma ku tsayar da sallah sannan ku ba da zakka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kuma duk abin da kuka gabatar domin kawunan ku na alkhairi za ku same shi a wajen Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir, lalle Allah mai gani ne bisa ga abin da kuke aikatawa. Ubangiji ta'ala yana gargaɗin bayinsa muminai da kada su kuskura su bi hanyoyin kafirai waɗanda suka gabaci wannan al'umma na Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, waɗanda suke fafutuka da ƙoƙari na su ga cewa sun juyar da musulmi da aƙidun musulmi zuwa ga aƙidu na kafirci, ba don wani abu ba saboda hassada da suke wa musulmi da wanda ni'imar da Allah ta'ala ya ba su. Gashi kuma gaskiya ta bayyana gare su, domin duk abin da ake faɗa musu na gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan wani abu ne da suka karanta a cikin littafin su suka gani, Na sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, don haka gaskiyarsa ta bayyana gare su. Allah ce fa'fu wasfahu, ku yi afuwa, ku kawar da kai, hatta ya'ti Allahu bi amri, har Allah ta'ala ya zo da al'amarinsa. To Ubangiji ta'ala ko dai ya kaddara musuluntar wasu daga cikinsu, kamar yadda ta faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin su Abdullahi ibn Salam, ko kuma wasu daga cikinsu su yi abin da ma za a kashe su a wajen yaƙi, ko kuma wasu daga cikinsu a kore su daga garuruwan da suke, kamar yadda ya faru ga Yahudawan Banu Nadir da aka kore su, aka fitar da su daga cikin garin Madina. To sai Allah ta'ala ce wa aqimus salata wa atuz zakka, kuma ku tsayar da sallah kuma ku ba da zakka. Wato aqimus salata, ku tsayar da sallah, ku bayar da ita bisa kamalarta, ku tsayar da ita kamar yadda Allah ta'ala ya umarce ku ta hanyar zuwa da rukunnanta da kuma wajibanta da kuma mustahabbanta. Ku kula da yadda Allah ta'ala ya ce ku yi sallah, ku yi ta kamar haka. Shine ma'anar iqamatus salah. Iqamatus salah shine lura da abubuwan da za su sa sallar ta zama miƙaƙƙiya, ba sallar da take komaɗaɗɗiya ba, sallar da ta aka kula da rukunnan cikinta, aka kula da farillan cikinta, aka kula da wajiban cikinta, aka kula da mustahabbai wanda suke cikinta. Allah ta'ala ya ce ku yi wannan. Wa aqimus salata wa atuz zakah, kuma ku bayar da zakka. Anan an shafe al-maf'ul ath-thani, al-maf'ul al-awwal shine az-zakah, ku ba da zakka. To wa za a ba? Allah ta'ala bai faɗi wanda za a bawa ba. A yayin da Allah ta'ala ya bayyana waɗannan a cikin suratul Tauba, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubihim wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah. Ubangiji ta'ala ya bayyana waɗannan al-asnafu thamaniya, wato nau'ukan mutane guda takwas waɗanda su ne za a bawa zakkar. Wa atu zakka, kuma ku ba da zakka. Wannan kawo wannan umarni bayan Allah ta'ala ya ba mu labarin hassadar da Yahudawa da Nasara suke yi ma wannan al'umma, da ƙoƙari da faɗi tashi da suke yi ba dare ba rana wajen su ga cewa sun murƙushe wannan al'umma, wajen su ga cewa sun raba ta da addininta. Wannan fafutuka da wannan gwagwarmaya da ake ta fama da ita, babu abin da zai sa a samu cin nasara sai idan musulmi sun kula da waɗannan rukunai guda biyu, wato rukunin sallah da kuma zakka. Rukunin sallah wannan shine zai ƙara ƙarfafa alaƙar su da ubangijinsu har ko da yaushe, da zamana suna da kyakkyawar alaka kuma mai ƙarfi da Ubangiji ta'ala, wanda shine zai ba su kariya kuma shi zai ba su nasara akan magabtansu. Sannan zakka ita kuma wani abu ne da za ta ƙara ƙulla zumunci tsakanin al'umma ita karan kanta, yadda za ta zama al'umma ɗaya wacce ta zama kamar jiki ɗaya, abin da ya shafi ɗaya ya shafi kowa da kowa. To Ubangiji ta'ala ya ambaci wannan don ya nuna maka cewa iqamatus sala wa ita'iz zaka yana daga cikin asbabun nusra, abubuwan da suke jawowa Allah ta'ala ya taimaki al'umma. Iqamatus sala wannan an ambaci tsayar da sallah, wanda ana nufin kula da addini duka, amma aka ambaci mafi ƙololuwar abin da addini ya ƙunsa bayan tauhidi ita ce sallah. Saboda duk wanda zai kula da sallah to zai kula da sauran abubuwa na addininsa. Wanda zai tozarta sallah to babu kuma abin da ba zai iya tozartarwa ba na addininsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man aqamaha faqad aqama ad-din wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya. Wanda duk ya tsayar da sallah to ya tsayar da addini, wanda kuma ya tozarta sallah to zai tozarta abin da ba ita ba. To Ubangiji ta'ala ya ambaci sallah saboda ita ce za ta taimaka wajen ainihin sauran umarni da dokoki na addini a kula da su. Ubangiji ta'ala ya ambaci sallah don ta zama ramzi ne, kamar alama ce da take nuna sauran dokoki na addini. Sannan aka ambaci zakka, wacce ita kuma take ƙara ƙarfafa zumunci tsakanin al'umma. Wannan Allah ta'ala ya ambaci wannan a ƙarara a inda yake cewa wala yansuranna Allah man yansuruhu inna Allah laqawiyyun aziz alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata Wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Ubangiji ta'ala ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu, kuma lalle tabbaci haƙiƙa Allah zai taimaki waɗanda suke taimaka masa. To wanda zai taimaki Allah, wato ya taimaki addinin Allah, ya taimaki masoya Allah, to shi ma Allah ta'ala zai taimake shi. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle Allah mai ƙarfi ne kuma gagarabadau. Sai ce allazina in makkannahum fil ardi, sune waɗanda idan muka ba su kafuwa a doron ƙasa, aqamus salata, sai su tsayar da sallah, wa amaru bil ma'rufi, kuma su yi umarni da kyakkyawan aiki, wa nahaw anil munkar, sannan kuma su hana mummunan aiki. Lace walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amura duka na Allah ne. Kaga wannan aya Allah ta'ala ya fito ƙarara ya nuna maka cewa wato tsayar da sallah da ba da zakka suna daga cikin asbabun nasr, abubuwan da suke sa al'umma ta ci nasara. Idan aka samu al'umma ba ta kula da waɗannan rukunai guda biyu, to sauran rukunnan addinin da wajiban cikinsa ba lallai ta kula da su ba. Idan kuma aka samu haka, to babu yadda za al'umma ta samu nasara akan waɗanda take gaba da su ko suke gaba da ita. Sannan Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kuma duk abin da kuka gabatar domin kawunan ku na alkhairi za ku same shi a wajen Allah. Wa ma tuqaddimu, abin da kuka gabatar, li anfusikum, domin kawunanku. To Allah ta'ala ya nuna maka ba shine zai amfana da duk abin da zaka yi ba, kai kai ne zaka amfana da abin da kake yi. Saboda haka duk abin da Allah ta'ala yake umartar ka da ka yi ko ya ce ka bari, ba wai shine zai mori umarnin ba, ba shine zai mori hanin ba. Dan kayi ba wai shi ka ƙara ma wani abu a cikin mulkinsa ba, dan ka ƙi ba shi ka rage wa komai a cikin mulkinsa ba. Amfanin naka ne. Shi yasa Allah ce wa ma tuqaddimu, sai ce li anfusikum, ga kawunanku, ga kawunanku za ku yi. Ce min khairin, na kowane irin alkhairi. Anan an kawo min khairin, aka kawo shi na kira, sannan kuma masbuqa bi min, don a nuna maka kowane alkhairi ya shiga ciki. Alkhairi na ainihin dukiya ne ko alkhairi ne na ayyuka ne, kowane irin alkhairi mutum ya gabatar, alkhairin da ya shafi abin nan ɗabi'u da halaye ne na kirki, ko kuma alkhairin da yake ya shafi ga ayyuka ne na gabbai. Duk wannan yana nuna Allah ta'ala zai biya abin da bawa zai yi, ko mun girmansa ko mun kankantarsa, Ubangiji ta'ala zai biya shi. Yasa sai ya kawo na kira fi siyaqi sharti. A ka'idar Larabci, idan na kira ta zo fi siyaqi sharti fa inna tufidu al-umum, tana nuna cewa wannan abun gamamme ne, ya haɗa komai da komai. Saboda haka kowane irin aikin alkhairi kai, duk ƙanƙantarsa ko kuma duk yawansa, to za ka samu sakamakonsa a gurin Allah ta'ala. Kakkare na aikin alkhairi, kakkare na aikin alkhairi ko mun ƙanƙantarsa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah ce wanda ya yi aiki kwatankwacin ƙwayar komayya na alkhairi, to fa sai ya ga sakamakonsa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata na alkhairi an bujuro mata da shi. Lokacin da mutum zai riƙa wato kafirai za su riƙa mamaki, suna cewa mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Suka cewa wani irin littafi ne wannan wanda baya barin babban abu ko kankani sai ya halarto shi. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai bar ƙarami ba balle ta ballantana kuma babba. In dai har bai bar ƙaramin aiki sai an halarto shi, to ina kuma ga babba? To amma dai dan su cika maganar su ce la yughadiru saghiratan, sai suka ƙara wala kabiratan illa ahsaha, face Allah ta'ala ya kididdige wannan. Wajadu ma amilu hadiran, suka samu abin da suka aikata a halarce a gaban su. Wala yuzlimu rabbuka ahada, ubangijinka baya zaluntar komai, baya zaluntar kowa. Don haka kakkare na aikin alkhairi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kakkare na aikin alkhairi ko ya yake, ko da kuwa ka ainihin fuskanci dan uwanka da sakakkiyar fuska, kana walwala, kana fara'a, kana murmushi, kakkare na wannan.
Shi kansa aikin alkhairi ne, kuma duk wannan abin zaka gan shi a gurin Allah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. In dai aikin alkhairi ne, to kakkare na shi, sai ka gan shi a gurin Allah ta'ala. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini, cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Adi ibn Hatim radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa: kuntu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama faja'ahu rajulani, ahaduhuma yashku al-aila wal akharu yashku qat'a as-sabil. Yace ina gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama zaune wata rana, sai ga wasu mutane sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna kaddamar da kokensu. Ɗaya daga cikinsu yana kuka da talauci, cewa talauci ya musu yawa. Ɗaya kuma yana kuka da yawan fashi, fashe-fashe. Kowa ya fita zai je inda zai je, sai a fito a yi masa fashi, a ƙwace masa kayansa, a ƙwace masa dukiyarsa. Saboda haka babu arziki, babu wadata, sannan kuma gashi babu zaman lafiya. Wato irin yanayin da muke ciki yanzu, ga al'aila, ga kuma qat'us sabil, babu wato tattalin arziki ya ruguje, ya rushe, sannan kuma gashi babu zaman lafiya. To suka zo suna kokawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin wannan yanayi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu albishir, yake cewa: amma qat'us sabil fa innahu la ya'ti alayka illa qalil hatta takhruja al'iru ila Makkah bighairi khafir. Yake cewa amma abin da ya shafi yawan fashe-fashe da ake yi da makami, ya ce to ka saurara, ɗan lokaci ƙanƙani nan gaba za ka ga ayarin fataki sun fito daga ko'ina ne sun zo Makka ba tare da mai gadi ba. Da da can sai an ɗauko maharba, mayaƙa ƙarfafa waɗanda za su raƙo ayari saboda tsoron kada a hanya su gamu da 'yan fashi waɗanda za su yi fashin dukiyar da suka taho da ita. Annabi ya ce to ka saurara, ɗan lokaci ƙanƙani za ka gani ayarin fatake zai taso daga ko'ina ya shigo garin Makka ba tare da an haɗo su da masu gadi ba. Sannan ya ce da shi: wa ammal aila fa inna sa'ata la taqumu hatta yatufa ahadukum bi sadaqatihi la yajidu man yaqbaluha minhu. Yace shi kuma talauci da kuke kuka, alkiyama ba za ta tsaya ba har sai wato mutum ya fito da sadakarsa yana yawo, yana bi kwararo kwararo, lungu lungu, unguwa unguwa, yana neman wanda zai karɓi sadakar ya rasa. Duk inda ya je ce: kai, mu ma in kana so mu ƙara maka. To alkiyama ba za ta tsaya ba sai an samu irin wannan. An ce an samu wannan a lokacin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, lokacin khalifancin Umar ibn Abdul Aziz. Umar ya yi khalifanci shekara 2 ne rak. Umar ibn Abdul Aziz ya yi khalifanci daga shekara 99 zuwa shekara ta 101. To iya wannan ɗan lokacin, saboda adalci da ya shimfiɗa, ya kasance duk wato talakawansa kowa yana da abin yi, kuma kowa yana da abin da ya wadatu. Kuma kun san wancan lokaci akwai wadatar zuci, wato ba ci ake na haɗama ba, ba handama ake da wawura ba. Mu yanzu nan ka san duk irin yadda mutum za a ga ya arziki, to inda a ce zai ga wani ɗan abu ko mun kankanta sa, sai ga ana dakawa wasu da shi, ba zai bari ba, ba zai samu ta wadatar zuci. Ita ce wadata. Laisa al-ghina an kasrati al-arab, walakin al-ghina ghina an-nafs. Ba yawan dukiya ko kadarori su ne wadata ba, a wadatar zuci ita ce wadata. Saboda haka Allah ta'ala ya hore musu wadatar zuci. To kuma da aka samu abin da za a ci a sha, a yi sutura, bukatu su biya, a taimaka ma wasu, sai ya kasance ana yawo da zakka, ana neman cikin waɗannan asnaf da aka ambata da ake bawa zakka an rasa. Kowa aka je sai ce shi ma ya fitar da tashi, yana neman wanda zai bawa. To ba mu sani ba nan gaba a sake maimaita irin wannan. To shine yake cewa: thumma la yaqifanna ahadukum bayna yaday Allahi laysa bainahu wa bainahu hijabun wala tarjuman yutarjimu lahu, thumma la yaqulanna lahu: alam utika malan? Fala yaqulanna bala. Thumma la yaqulanna: alam ursil ilayka rasulan? Fala yaqulanna bala. Fayanzuru an yaminihi fala yara illa an-nar, وينظر عن شماله فلا يرى إلا النار، فلا يتقين أحدكم النار ولو بشق تمرة.
Fa in lam yajid fa bi kalimatin tayyiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yi wa waɗannan mutane biyu da waɗanda suke zaune a gabansa wa'azi, yake cewa to sannan kuma akwai ranar da ɗayan ku zai tsaya gaba ga ubangijinsa, babu wani shamaki tsakaninsa da ubangijinsa, sannan babu wani ɗan tafinta da zai yi fassara tsakaninsa da shi, shi da shi za su yi magana. Sai Allah ta'ala ya ce da shi, alam uti kamalan, ban baka dukiya ba a zamanka na duniya? Fala yaqulanna bala. Annabi ya ce tabbas zai ce eh Allah ka bani. Thumma la yaqulanna alam ursil ilayka rasulan, ban aiko maka da manzo ba wanda ya riƙa karantar da kai abin da ya kamata ka kula da shi, ka kiyaye a rayuwarka da dukiyarka? Fala yaqulanna bala, ce ya ce ƙwarai an aiko da manzo kuma yayi wa'azi. To manzo Allah ya ce fa yanzuru an yaminihi fala yara illa an-nar, sai ya duba damansa ba zai ga komai ba sai wuta, wutar jahannama tana ci balbal. Thumma yanzuru an shimalihi fala yara illa an-nar, ya sake duba daman hagunsa ba zai ga komai ba sai wutar jahannama tana ci. Annabi ya ce falyattaqiyanna ahadukum an-nar, don haka ɗayanku ya ji tsoron wuta, ya kiyayi wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da da tsagin dabino ne, ko tsagin dabino ne yake da shi ya san zai iya bawa mabukaci to ya ɗauka ya bayar. Fa in lam yajid fa bi kalimatin tayyiba, idan kuma ya rasa to ya faɗi daddadar magana, ya faɗi kyakkyawar wato magana mai daɗi. To wannan shi yake nuna maka cewa aikin alkhairi ko mun kankantarsa baya faɗuwa, kuma akwai ranar da ɗan adam zai buƙace shi. Allah ta'ala ce tajiduhu inda Allah wa ma tuqaddimu min khair wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Za ku same shi a gurin Allah, to za ku same shi a ranar gobe kiyama. Allah ta'ala ya aje muku shi, ya aje muku shi, ya tanadan muku da ladansa. Alhasanatu bi ashri amsalha, za a ɗauki kowane aiki na alkhairi a ninka ladansa gida 10, ila 700 dhif, a linka ladan zuwa gida 700, ila adhafin kathira, amma linka shi zuwa ninkin ba ninkin ba iyaka. Allah ta'ala yana cewa masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Saboda haka kakkare na aikin alkhairi ko yaya yake, idan ana aikin alkhairi a same ka a ciki. Kada ana aikin alkhairi kai ka zama dan kallo, ka ce kai wannan ba mu a ciki, yafi ƙarfin mu, ko mu ba za mu iya ba, ko da menene kai ma ka shiga ai da kai. Kakka yadda a ce ga aikin alkhairi kuma kana da yadda za ka yi a ce ba kai a ciki. Yi ƙoƙari ka shiga. Akwai ranar da wannan shine zai amfane ka, ranar da komun kankanta aikin alkhairi buƙatarsa kake, buƙatarsa kake a ranar, saboda ka samu ka haye, kana ga wuta a damanka, wuta a hagunka. Yayin da mutum zai hau siraɗi, abin da zai gani kenan, damansa wuta, hagunsa wuta. Saboda haka a lokacin babu abin da zai taimake shi sai ayyukansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kwadaitarwa, kuma a nan Allah ta'ala yake cewa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, tajiduhu inda Allah, za ku same shi a gurin Allah ta'ala. Saboda haka kar ku ji tsoron cewa ko za ku yi aikin alkhairi Allah ya manta da kun yi, ko za ku yi aikin alkhairi Allah ta'ala ya rena abin da kuka yi. A'a, tajiduhu inda Allah, kuma cewa a gurin Allah za ku samu, wannan zai ƙara muku wato nutsuwa. Ba wani Allah ta'ala zai wakilta ya biya ku ba, balle ku ji tsoron cewa ko ainihin zai rage muku abin da ya kamata ya baku, ko zai manta da ku, ko zai yi kuskure. A'a, inda Allah, shi Allah ta'ala shi zai bayar. Kuma aka jingina bayarwa zuwa ga Allah ta'ala don a nuna maka cewa abin da zai bayar ba kankani ba ne. Tunda waye zai bayar? Allah ne. Wane ne Allah? Allah ba ƙarami ba ne. Allah yana da girman da ba za ka iya kwatanta shi ba. To shi ne zai biya ka. Duk abin da zai zo daga babba to babu shakka zai kasance babba ne. Wannan kamar ana shagube ne ga Yahudu waɗanda ba lalle ne su mutunta afuwar da Allah ya ce ku yi musu ba. La ce fa'afu wasfahu, ku yi musu afuwa, ku kawar da kai. To amma ba lalle ne su su ga wannan karar da za ku yi musu ba, har su ɗauke ta, har su yi abin da Bature yake cewa appreciate, su ga cewa ai kun musu kara, to bari su ma su daɗaɗa muku.
To Allah ta'ala yana cewa urfu bainallahi wan nasi, wanda duk zai aikata alkhairi to ba zai rasa sakamakonsa ba. Kyaututtukan da za su biyo bayan wannan alkhairi zai gansu. Ba yadda za a yi alkhairi, aikin alkhairi ya tafi ya tozarta tsakanin mutane da Allah ta'ala. Idan ma mutane ba su yi ba, to Allah ta'ala ya gani zai yi. Shi yasa ya ce inna Allah bima ta'maluna basir, lalle Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Saboda haka Ubangiji ta'ala baya watsi da aikin ku ko mun kankantarsa, saboda yana sane da abin da yake ɓoye da abin da yake kankani da wanda yake babba. Saboda haka ya ce inna Allah, lalle Allah wanda ƙudurarsa da iliminsa ya kewaye komai, bima ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa, basir. Aka gabatar da bima ta'maluna sannan aka ce basir, ba wai dan ayi hasri ba, saboda ganin Ubangiji da iliminsa bai takaita ga abin da ka aikata ba, har abin da baka aikata ba ma. Allah ta'ala yana ganin abin da ka aikata da abin da ka yi niyyar aikatawa, duk yana sane da shi. To amma a nan saboda a nuna muku muhimmancin ayyukan da za ku yi, kada ku rena su, sai Ubangiji ta'ala ya yi maganar ayyukan sai aka gabatar da su, ba wai hasru ake nufi a nan ba. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalu
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه، فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala ya ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, kuma suka ce babu wani wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba yahude ne ko ba nasare. Tilka amaniyuhum, waɗannan burace-buracen su ne. Qul, ka ce, hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku ko ku kawo hujjarku, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Anan Allah ta'ala yana bayanin irin yadda kafiran Yahudu da Nasara suke ruɗuwa da kawunansu, suke jiji da kai, suke nuna su wasu ne, suke da'awar cewa su ne zaɓaɓɓu a gurin Allah, kuma su Allah ta'ala ya san da su, kuma su yake so, ba wasunsu ba. Allah ta'ala ce wa qalu, wannan yana koma zuwa ga ahlul kitab waɗanda Allah ta'ala ya ba mu labarin su a ayar da ta gabata, wadda kathirun min ahlil kitabi. Wa qalu, ai su waɗancan Ahlul kitabi, waɗannan Ahlul kitabi waɗanda Allah ta'ala yake gaya mana cewa sun ruɗu da kansu, har ma suna cewa su ne ‘ya'yan Allah, su Allah yake so. Wa qalatul yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Allah ta'ala ya ce Yahudu da Nasara suka ce mu ne ‘ya'yan Allah kuma mu Allah yake so. Allah ya ce to ka ce me yasa Allah yake muku azaba saboda zunubanku? Ku ba wasu ba ne face mutane ne daga cikin waɗanda Allah ya halitta. To haka nan Allah ta'ala ya gaya mana a baya cewa suna da'awar cewa wuta ba za ta shafe su ba, ba za ta taɓa su ba sai ‘yan kwanaki ‘yan ƙididdigaggu, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, cewa wuta ba za ta shafe mu ba sai ‘yan kwanaki ƙididdigaggu waɗanda a cikinsu ne aka samu iyayenmu da kakanninmu sun yi bautar ɗan maraƙi. To wannan ‘yan kwanakin, daidai kwanaki 40 da Annabi Musa alaihi salam ya yi lokacin da ya tafi karɓo a taura, a cikinsu kawai wuta za ta shafe mu. Su ma daga an gama to za a fitar da mu, sannan sai a kwaso sauran waɗanda ba mu ba sai a zuba a gurin da muke. Saboda haka musulmi su za su baye gurbinsu a cikin wuta, su kuma sai su tafi aljanna. To na Allah da ya ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, ba ana nufin cewa dukkan su suka yi taro suka hada baki suka yarda da maganar junansu ba.
Ana nufin Yahudawa sun ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan, Nasara suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana nasara. Kowa zaman kowa a karan kansa yake magana, ba ruwan shi da dan uwansa, saboda ai kowanne bai yarda da dan uwansa ba, kowanne yana ganin dan uwansa ba shi da wani rabo a lahira, a aljanna. Ba nasare yana ganin cewa ba yahude ba shi da rabo, ba yahude yana ganin ba nasare ba shi da rabo. Kowannen su bai yarda da addinin dan uwansa ba. Lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya bayyana, ai Yahudawa su suka yi ta ƙoƙarin yaya za su ga ƙarshen sa, har ma suka yi yunkurin kashe shi, wanda Nasara suka yarda cewa ma sun kashe shi, wanda mu musulmi mun ce a Allah ta'ala ya ɗaukaka shi. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. To kaga Yahudu ba su yarda da Annabi Isa alaihi salam ba, ba su yarda da littafin da ya zo da shi na Injila ba. Kaga baya da za a yi su ce Nasara za su shiga aljanna. To su kuma Nasara, tunda har ga abin da Yahudawa suka yi yunkuri su yi musu, su yi wa annabinsu da irin gallazawa da kashe su da suka yi ta yi a tsawon tarihi, to su ma ba yadda za a yi su ce ba Yahudi zai shiga aljanna. Saboda haka kowannensu ya yi magana ne a kankin kansa. Yahudawa suka ce mu kaɗai za mu shiga aljanna mu Yahudawa. Nasara su ma suka ce a'a, mu kaɗai ne za mu shiga aljanna mu Nasara. Saboda haka sun haɗu akan cewa in ba kowa yana cewa in ba shi ba, ba wanda zai shiga aljanna. To ba kuma tare da sun kawo wani dalili ba ko wata hujja ba, sai tsagwaron cika baki, sai tsagwaron da'awa da cika baki shine kawai hujjarsu. Shi yasa Allah ce tilka amaniyuhum, waɗannan burace-buracen su ne, wato abin da suke buri ne suke fata su samu a gurin Allah, kuma ba tare da haƙƙi ba, kuma ba tare da hujja ba, kuma ba tare da wani dalili ba, kuma ba tare da wani yaƙini ba. Abul Aliya yake cewa amani tamannawha ala Allah bighairi haqqin, wato burace-burace ne da suka riƙa yi a wajen Allah ba kuma tare da wani haƙƙi ba. A nan Allah ta'ala ce tilka amaniyuhum, waɗannan burace-buracen su ne, tare da cewa abu ɗaya aka ambata, shine burin cewa babu mai shiga aljanna sai su, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. To amma sai Allah ya yi jam'in sa amaniyuhum. To wasu daga cikin malamai suka ce bi itibari sudurihi anil jami', saboda kowa daga cikin su yayi wannan burin, saboda haka in aka hada sun zama burace burace, tunda ba mutum ɗaya ne yayi ba, dukkanin su suka yi. To wannan yasa aka yi jam'in aka ce tilka amaniyuhum. Ibn al-Munayyir a cikin littafinsa al-Intisaf min al-Kashaf na Zamakhshari yake cewa a nan ba haka ake ba, wannan sa aka yi jam'in amaniyu ba, ba a ce wannan shine burinsu ba, aka ce burace-buracen su, aka faɗe su da yawa. Yace dan a nuna wato yadda wannan burin nasu ya tsananta, yadda suke ta maimaita shi, suke ta nanata shi, suke ta ƙoƙarin tabbatar da shi har ya riga ya shiga zuciyarsu. Wannan na yawan nanata shi da suke ta yi har ya riga ya zauna a cikin rawukansu, shi yasa aka yi jam'in abin. Don wannan jam'in ya nuna cewa buri ne da suka yi wanda ya riga ya kafu, ya riga ya da su a cikin zuciyarsu, ya kai dukkan inda ake zaton zai kai. Sai ce to wannan shine abin da jam'in yake fa'idantar da mu. Amaniyuhum, saboda yawan gurin da suke yi, su faɗa su sake nanatawa, su sake nanatawa, abin ya yi tsanani, ya riga ya shiga zuciyarsu, ya shiga ransu, ya kankama, duk da cewa abu guda ɗaya ne. Kamar yadda Balarabe yake cewa mi'an jiya, mi'an shine hanji, amma ya yi jam'in sifarsa sai ya ce jiya'un, jiya'un masu jin yunwa, amma hanji ɗaya ne, da ya nuna maka cewa yunwar ta kai inda ta kai, wato hanjinsa ɗaya saboda yunwar da yake ji kamar hanji ne da yawa. Haka nan suka ce wannan shine yasa Allah ta'ala a cikin suratul Shu'ara yake cewa a lokacin da yake hikaito maganar Fir'auna da mutanansa game da Annabi Musa da mutanansa, inna haula ila shirzimatun qalilun. Shirzima wata 'yar tawaga, wata 'yar wasu wani ɗan gungun mutane. A ƙa'idar Larabci ko kuma a zahiri, abin da inda wani ne zai yi magana zai ce la shirzimatun qalila, ba za a ce qaliluna ba.
Amma sai Allah ya ce qaliluna, bai ce qalila ba, kamar yadda ce kam min fi'atin qalilatin, ba a ce kam min fi'atin qalilina ba. Ce to an yi haka ne dan a ƙara ƙarfafa ƙilla ɗin, dan a abin ta'kidul qilla, shi yasa aka yi jam'in sa. An ce jam'i yana ba da irin wannan fa'ida. Saboda haka da Allah ce tilka amaniyuhum, yayi jam'in burace-buracen, ba a ce burinsu ba, dan a nuna cewa burin ya riga ya shiga zuciyarsu, yayi ƙarfi ƙwarai da gaske saboda yawan nana tashi da suke yi. Allah ya ce qul hatu burhanakum, ku kawo hujjarku. Wato qul, ka ce ya annabi sallallahu alaihi wa sallama, hatu burhanakum, ku kawo hujjarku. Wannan umarni ne na ta'ajizi da tahaddi, ba wai dan suna da hujjar ba, a'a, saboda kawai a ƙalubalance su kuma a ƙure su, a gajiyar da su, shi yasa aka ce ku kawo hujjarku. Abinda ake kira da al-burhan shine ma ya tabayyanu bihi hujjatul khasmi, abokin husuma, abokin jayayya ya kawo abin da zai bayyana hujjarsa, shi ake kira burhan. Allah ta'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Yahudawa hatu burhanakum. Allah bai ce ka bar mu mu za mu nemi su kawo mana hujja ba, saboda me? Sai ya ce wa annabi ka nemi hujja kai abunsu, saboda shi Allah alimul ghaibi wa shahada ne, shi ya sani dama ba hujjar, ya san ba su da hujjar, saboda haka bai ce ka bar mu mu nemo hujjar su ba, a'a, sai ya ce ka ce, qul, ka ce da su hatu burhanakum, ku kawo hujjarku. Shi Allah ya san abin da suke faɗa ai ƙarya ne, ya san ƙage ne, abin da suke faɗa ɗin nan kawai burace-buracen su ne, abin da suke buri ne kuma wanda ba su cancance shi ba. Saboda haka wanda ya riga yake da ilimi ba shi yake neman dalili ba. Kuma Allah ta'ala da ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallam ya nemi dalili, ba wai ya nemi dalili don ya gamsu ba, don ya ƙara bayyanar da ƙaryarsu a fili, cewa abin da suke yi faɗa cika baki ne kawai, amma ba hujja gare su ba. Wa illa Allah ta'ala ya sanar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa ƙarya suke, tunda shi Allah ta'ala, Allah abin nan, shi ya san cewa shi annabin Allah ne, kuma abin da yake da shi gaskiya ne. Babu kuma yadda za a yi Yahudu da Nasara su kawo wata hujja da tafi ƙarfin tashi, ko da za ta bayyana cewa tashin ba daidai ba ce. To haka Allah ta'ala ya ce su kawo hujjojinsu, ba don komai ba don ƙaryarsu ta bayyana, su kawo dalili mai ƙarfi wanda babu shakka, babu wato kokonto a ciki, su kawo dalili ko da zanni ne ba ƙatsi ba, su kawo dalili daga wani littafin da Allah ta'ala ya saukar, ko daga wani annabi da Allah ta'ala ya aiko, daga maganar wani annabin da Allah ya aiko, su kawo, ba za su iya ba. Allah ce in kuntum sadiqina, in har kun kasance masu gaskiya. Wannan in dan a nuna maka cewa abin da suke kai shakka ce kawai, ba gaskiya ba ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya kawo in kuntum sadiqin, in adatu ta'liq ne addalla ala shakk, in har kun kasance masu gaskiya. Don haka wanda yana nuna cewa ba su da gaskiya. Ubangiji ta'ala ce tilka amaniyuhum, wannan karerayin su ne, qul hatu burhanakum, ku kawo hujjarku in kun kasance masu gaskiya. Wannan yana nuna maka to cikakken adalcin Ubangiji ta'ala. Allah ta'ala mai cikakken adalci ne, ta yadda har ma bai wato har ma ya ce a nemi hujja daga wajensu, tare da ya san cewa ƙarya suke, tare da ya san cewa ba su da wata hujja akan abin da suke da'awa, ba su da wani dalili. To amma dai dan a yanke musu hanzari, kada su ce ai ba a ji ta bakin su ba, Allah ce su kawo dalilinsu. Kuma wannan yana nuna cewa yana daga cikin adalci ka bar abokin jayayyarka shi ma ya faɗi abin da yake tattare da shi na dalili. Kada ka ce shi ya rufe bakinsa, ka saki bakin ɗayan shi ya yi ta magana, shi kuma ka ce kada ya yi magana, kada a yadda a jina shi. A'a, ka bari ya faɗa sai a ji wane ne zai kawo hujja. Ubangiji ta'ala da ya ce ƙul hatu burhanakum, kaga ai an ba su damar su ce wani abu kenan, tunda za a ce ku kawo hujjar ku, in kuma sun buɗe baki za su yi magana a bige su, kaga ba za ta yi ba. Tunda har aka ce su kawo hujjar su, ashe za a saurari in sun yi magana a ji me za su faɗa. To wannan shine wato abin da yanzu wani ɗan adam yake tutiya da shi na ‘yancin faɗar albarkacin baki. Allah ta'ala bai hana Mutum idan ya yi wata da'awa ba, ya zo ya kare kansa, ya faɗi me yasa ya ce kaza. Abin da aka hana shi ne ya toge akan ɓarna. Ya san cewa abin da yake faɗa ƙarya ne, amma kuma ya toge a kansa bayan gaskiya ta bayyana gare shi. Amma in bai sani ba, yana ganin kamar yana da hujja, to a bashi ya faɗa, a ji me zai faɗa, me zai ce. Ibnu Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa a zahirin maganar wannan, Allah ta'ala yana kiran masu wannan da'awar cewa lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, cewa su kawo hujjar su akan wannan da'awar da suka yi da wannan cika baki. Amma ma'anar wannan maganar qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina shine ƙaryata su, ce wannan abin da suka faɗa ƙarya ne, saboda inda suna da hujja Allah ta'ala ba zai ce ku kawo hujjar ku ba, domin Allah ta'ala ba zai tsaya yana ja da jayayya da bawansa ba, ce ku kawo hujjar ku, Allah zai tsaya yana jayayya da shi? Ba zai ba. To alamar cewa an san ƙarya suke kuma ba za su ba da hujjar ba. Magana mai inganci ta gaskiya ta yaƙini shine musulmi muminai waɗanda suka yadda da saƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallama su ne za su shiga aljanna. Babu wani wanda zai shiga aljanna da wannan al'umma da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinta sai wanda ya yarda da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da manzancinsa, ya yarda da Alƙur'ani cewa littafi ne saukakke daga Allah, ya yarda da wannan. Yahudawa sun kafircewa Annabi Isa alaihi salam, sun kafircewa littafin Linjila da Allah ya saukarwa Annabi Isa, sun kafircewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma sun kafircewa Alƙur'ani da Allah ta'ala ya bawa Annabi abin nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sun kafirce masa. Nasara sun kafircewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun kafircewa Alƙur'ani, ba su yadda da musulunci ba. Saboda haka ba yadda za a yi su su shiga aljanna. Wanda zai shiga aljanna sai wannan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih illa kana min ashabin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, babu wani ɗaya daga cikin wannan al'umma da zai ji labari na, ya ji labarin bayyana ta, ya ji labarin aiko ni, ya wa Yahude ne ko ba Nasare ne, sannan ya yadda ya mutu bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, face ya kasance daga ma'abota wuta. Allah ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk zai nemi wani addini ba musulunci ba, Allah ce falan yuqbala minhu, har abada ba za a karɓa daga wajensa ba. Wannan haqa'iq ne, thawabit ne na addini. Ba a taɓa samun wani lokaci da al'umma ta riƙa jayayya a junanta game da haka ba, cewa a ƙa'ida ta addinin musulunci babu wani wanda zai yiwu ya shiga gidan aljanna sai ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya yi imani da Alƙur'ani, sannan kuma ya karɓi musulunci. Wannan shine abin da al'umma tun farkon kafuwar musulunci ta yarda da cewa wannan shine aqidar musulmi. Alƙur'ani haka ya nuna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya nuna. Wannan shine ijma'i wanda malamai ba su taɓa samun wani ja'in ja a tsakaninsu ba, daga kowace firka kuwa, daga kowace wato mazhaba mutum yake. To amma an zo yanzu wani lokaci da aka samu wasu suna ja akan wannan, cewa ya kamata a sake duba maganan nan. Anya ya ce yanzu dan mutum bai yarda da manzon Allah ba sai a kisa shi aljanna? Anya a ce yanzu dan mutum bai yarda da musulunci ba sai ya ki zama dan aljanna? Anya a ce kawai dan mutum bai yarda da Alqur'ani ba, ya ƙaryata Alqur'ani, sai ya ki zama dan aljanna? Yanzu a cikin musulmi ake samun waɗanda suke rubuce-rubuce akan wannan, rubuce-rubuce akan wannan, wato inda zai nuna maka barnar ta kai barna, ta kai inda duk ta kai, wato har a cikin wasu Marubuta waɗanda ba ruwansu da addini cikin wato 'yan ƙasar Saudiya, ka san dai nan ne tushen musuluncin gaba ɗaya. Ya kamata duk wanda ya taso a ƙasa mai tsarki irin wannan, aka haife shi a Makka ko a Madina ko a 'yan garuruwan da suke zagaye da wannan gurin, a ce ya fi kowa sanin menene musulunci, menene darajarsa, mai kimarsa. To amma a cikinsu yanzu har ta kai ana samun waɗanda suke wato shakkar wannan batu. Yanzu a ce a duba a duniya akwai mutane masu tausayi, mutane masu son kyautatawa, mutane masu son zaman lafiya, masu taimakawa bil'adama, a ce kuma wai dan ba su yarda da musulunci ba, dan ba su yarda da manzan Allah ba, dan sun karyata shi sai su shiga wuta. An kai ana wannan rubutun, kuma wanda zai yi wannan maganar sai ya zo yana cewa ni ba za ka gaya min musulunci ba. Shi zai gaya maka wannan, ka ce kaga ni fa ba za ka gaya min musulunci ba, ni ma musulmi ne kamar ka. To da musulunci ne ba za ka gaya masa ba? To wanda yake karanta alqur'ani, yake jin maganar manzon Allah, wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, to me ma'anar la ashhadu anna muhammadar rasulullah? An rushe kalmar shahada. Kalmar shahada da ake shiga da ita musulmi an rushe ta. Saboda haka Allah ta'ala yana cewa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu. Wanda duk zai kafirce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ko bihi ya kafirce wa alqur'ani min al-ahzabi, daga kowace ƙungiya yake, Allah ce fannaru maw'iduhu, wuta ce makomarsa. Allah ce wuta ce makomarsa. Amma yanzu har ka zo kana jayayya akan wannan, kana jayayya akan wannan abun da yake tabbatacce a cikin nasussuka na alqur'ani. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum guda yayi rantsuwa, wallazi nafsu muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyun. Kaga waɗanda su ne ba waɗanda suke riƙe da wani addini ba ba a maganar ba ma guji. Waɗanda suka yadda da cewa akwai Allah, akwai ranar lahira, akwai mala'iku, akwai annabawa, akwai littafai, su aka yi magana ma. Saboda haka kaga wanda ba waɗannan ba su min babu aula su shigo. Yace thumma yamutu wa lam yu'min billazi ursiltu bihi illa dakhala an-nar. Ya mutu bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba sai ya shiga wuta. Allah ta'ala ya ce to ga waɗanda za su shiga aljanna, ba yahudu ba dan mutum yana ba yahude ba, ba kuma dan mutum yana ba nasare ba. Bala man aslama wajhahu lillahi. Bala wannan abin da suka kore cewa lan yadkhula aljannata illa man kana hudan, cewa ba wanda zai shiga aljanna. Allah ce bala, eh akwai wanda zai shiga. Bala ana abin isbatun nafi ne, abin da aka kore shine za a tabbatar. Yayin da aka ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimi, a nan bala zaka ce, saboda me? Saboda an kore wato Allah ba Allah ne wanda yake kace bala eh shine. Da haka ita bala isbatun nafi ne, sabanin na'am. Sabanin na'am. Inda mutum alastu bi rabbikum, alastu bi rabbikum, in ka ce wanda ya ce na'am ya kafirta. Ka ce na'am. Alastu bi rabbikum qalu bala. Saboda ita ce za ta tabbatar da abin da aka kore. Ba ni ne ubangijinku ba, kai ne. Bala man aslama wajhahu lillahi. Bala abin da suka kore haka ne, akwai wanda za su shiga aljanna ko ba yahude ba, ba nasare ba. Na'am, za a samu yahudu a aljanna, za a samu nasara a aljanna. Waɗanda yahudawa za a samu a aljanna, waɗanda suka yi imani da annabi Musa alaihi salam a zamaninsa, suka bi shi sau da ƙafa, suka yadda da abin da ya zo da shi, waɗannan 'yan aljanna ne. Haka nan za a samu nasara a cikin aljanna. Su waye? Su ne waɗanda suka yi imani da annabi Isa a lokacinsa, suka yadda da shi, suka taimaka masa. Saboda haka shi yasa a nan sai ba a faɗi cewa musulmi kaɗai ba, sai aka ce man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Bala za a shiga aljanna, amma wa man aslama wajhahu lillahi, wanda ya miƙa fuskarsa Ya sallama fuskarsa gaba ɗaya ga Allah, wato ya tsantsanta aikinsa ga Allah shi kaɗai ba tare da bauta ma wani ba shi ba, kamar yadda Allah ya ce fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an. Idan suka ja da kai to ka ce na sallama fuskata zuwa ga Allah da waɗanda suka bi ni. Haka nan Allah ta'ala ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Wa man ahsanu dinan, wane ne yake mafi kyan addini kamar wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah sannan kuma yana mai kyautatawa, kuma ya bi addinin Annabi Ibrahim wanda ya kyarkace wa shirka. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi. Saboda haka bala man aslama wajhahu, aslama a nan ana nufin ya miƙa fuskarsa, ma'ana yayi ikhlasi. Wasu a cikin malamai sun ce wajhahu ana nufin addininsa, ana nufin gaba ɗaya ya miƙa fuskarsa. Fuska an ambaci fuska a nan ana nufin duka jikinsa, duka gaɓoɓinsa, komai da komai nashi ya miƙa ga Allah. Amma ambatan fuska a nan saboda ita ce ashrafu ma fil jasad, mafi tsadar abin da yake jikin ɗan adam. Ita ke nuna yadda kasamat ɗan adam suke da kyansa da farin cikinsa da baƙin cikinsa da yaddarsa da rashin yaddarsa, duk tana bayyana a fuskarsa. To shi yasa sai aka ambaci fuska. To in dai har fuska ta miƙa wuya, sauran jiki ma duka ya miƙa wuya. A nan alwajh ana nufin alƙasd, abin da ya shafi ikhlasi da zuciya, abin da ya shafi irada, wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah ta'ala, wanda yana nuna cewa ɗan adam dole sai ya yi ikhlasi kafin Allah ta'ala ya karɓi aikinsa. Sannan ya ce wa huwa muhsin, yana mai kyautatawa. Ma'anar muhsin muttabi'un lirrasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana bin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin kowane aiki Allah baya karɓarsa sai ya cika sharuɗa guda biyu. Na farko ya zama khalisan lillahi wahdahu, shine man aslama wajhahu din, ya zama mai yayi ikhlasi a ciki, ya ainihin tsantsanta wannan aiki ga Allah ta'ala shi kadai. Na biyu kuma ya kasance abin daidai ne, sawab ne, ya dace da abin da shari'a ta zo da shi, wanda kuma ya kasance akwai ikhlasi amma bai dace ba da abin da shari'a ta zo da shi, to Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, wanda duk zai yi wani aiki ba da umarninmu ba to an mayar masa da wannan aikin nashi. Hadisi ne sahihi a cikin Sahih Muslim, yana cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Saboda haka ar-ruhban, waɗanda suke bauta a addinin Nasara da Yahudawa, ko da za mu kaddara cewa da ikhlasi suke yi, da zuciya ɗaya suke yi, kuma dan Allah suke yi, to Allah ba zai karɓi wannan aikin ba, saboda ba su bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, wanda Allah ta'ala ya aiko musu da shi kuma ya aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Game da su ne Allah ta'ala yake cewa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. A wani gurin Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Saboda haka dole ne sai aiki ya dace da shari'a sannan zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah. A zahiri dan aiki ya dace da shari'a, idan ya kasance a zuciya kuma babu ikhlasi, mai yin sa bai yi dan Allah ba, to wannan shine aikin irin na munafikai da waɗanda suke riya, waɗanda Allah ba zai karɓa ba. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Da Allah ta'ala ya ce alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Allah ta'ala ce qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Shi yake nuna cewa duk wani aiki ba zai samu karbuwa ba a gurin Allah sai ya hada waɗannan sifofi guda biyu. Sifar farko al-ikhlas, sifa ta biyu kuma al-ittiba. Allah ta'ala ya samu dace, lokaci yayi, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع